Network ne, lallai babban zance. Magana ta gaskiya, baya ta ƙwace duniya. Mai rabo ya samu, mara rabo sai dai maula. Lallai lallai, bismillah Allah, Allah sarki mabuwayi. Aro salati gun manzon mu mahaƙurci. An ce Pi ƙarya ce, mu kuma mun ce gaskiya ne. Pioneer kowa na murna, lallai mun shiga daula.
In ɗan crypto ya turjiya, ni bana ganin aibun shi.
Saboda?
Saboda shi yana turjiyan shi ne da ilimi.
Na'am.
Yadda abun yake shine, misali ne, kowa ya sani mota ce ga ta nan, amma motan nan mai ake sa mata da su injin oil da waye tukunna ta yi tafiya. Sai yau ka kawo mishi electric car, sai yake ce mishi maka allamfur shi ɗin nan ya je jami'a ya karanta mechanical engineering, wannan ba haka ba ne. Musun wannan da ilimi yake.
Ne da ilimi yake, saboda ya abin da ya karanta.
Amma ya gagara fahimtar ilimin shi, ya zama outdated.
Wato an wuce An kawo wani sabon.
An wuce, an bar shi. An kawo wani. Kullum ina faɗa musu, in ba su yadda da Pi a ilmance ba, to don Allah duka mu ajiye iliminmu mu ɗau hankali.
To.
Akwai wani abu watakila wani zai ce, ya zan ce ajiye ilimi a ɗau hankali? Eh, ilimi akwai wani abu da kake karanta shi, ka san kaza in aka haɗa kaza yake bayarwa, kaza aka haɗa kaza yake bayarwa. Shi kuma hankali wani abu ne da ko wanda bai je makaranta ba zai iya fahimta.
Iya
To duka mu ajiye abin da muka karanta, mu zo mu ɗau abin da yake zahiri. Ni ɗan Jos ne, na san kimar University of Jos. Kai ɗan Kaduna ne, ka san kimar ABU. Kai a arewa duk mun san kimar ABU. Suna tunanin da suke ganin abin wai scam. Akwai wani da zai fito daga Stanford da sunan Stanford yana scamming duniya, kuma Stanford ba taɓa taka mishi burki ba.
Dole dan ko da bata mata suna ma.
Ba zai yiwu, za ta kare kimarta.
Za su ce wannan ƙarya suke.
Ba zai yiwu ba. Amma me yasa a 'yan kwanan nan har suka kira shi ya je lecture a cikin Stanford din, kuma akan Pi din? Kuma sun dukkan mu mun sani malami ne a wurin, ya koyar a wurin, kuma wannan harkar ya koyar. Me yasa? Ɗaya, me yasa wato a hankalce dan Allah aka ce wato Pi, wato a hankalce ma bayan ya fito daga Stanford, sannan me yasa har yau Stanford ba su taka mishi birki ba? Sannan dan Allah me yasa wa'innan 'yan China, ni na yi harka da 'yan China, na sun suwa 'yan China. Duk wanda yake ji na in ya san dan China, ya san dan China da kimanta lokaci da nema. Sannan kuma mun san mulkin da ake yi a China. Ai da ake mulki a China, me yasa a China ba amfani da su WhatsApp, su Facebook, amma aka bari ake Pi? Mu sa hankalin mu dubi wurin, me yasa? Akwai wani ɓoyayyen lamari da lokacin bayyanan shi nana. Wani abu da nake so su sake sa hankalinsu su lura da shi, a da yadda na san ɗan China, ni ƙaramin sani da nawa 'yan China, duk abin da kaga yaron guma ko baka fahimta ba, shiga.
Ya to ya san yana da amfani.
Ba sa yin abu da ka, sannan kuma ba sa yin abu wanda ba zai bulle ba, sai an gama karanta shi ake tusa kai.
Yanzu muka duba hotuna da muke ta gani da bidiyo da muke gani na 'yan China ɗin nan suna ta kulla kasuwanci da makamantansu. Yaushe kake ganin zai iya shigowa mu nan nahiyar Afirka ko Najeriya? Tunda kullum gashi nan kwanaki ma mun ga gida ne aka gina, ga sunan pioneers sun je, an ce ko ka saya ko ka kama haya kuma, amma da Pi za a abin nan. Ga motoci nan suna tattalla ga da makamantansu. Abun sai ana ta sha'awa, me yasa ba zai shigo Afirka ba? Ko da yake duk da an na ji ko an ambaci wasu ƙasashe na Afirka har da ma Najeriya, ko da Najeriya da ne kwana-kwanan nan aka ce Najeriya su ma sun abin nan.
a kwanakin nan. Wato ni a yadda nake fahimtar kasuwancin na 'yan Najeriya, saboda yanzu a enclosed mainnet ɗin nan ai ana batun cross border wanda ana ga ba zai yiwu ba.
Ƙasa da ƙasa.
Ƙasa da ƙasa, sai dai a cikin ƙasar. To in ko zai zama a cikin ƙasar za a yi harkar, zai zama ɗan kasuwan ƙasar ne zai sa kaya, sannan ɗan ƙasar ya siya, saboda ba wani baƙo ba ne zai zo ya siya. To tunda haka ne, to mu kuma mutanenmu har yanzu da ɗarɗar a zuciyarsu, kuma ba na ganin laifinsu. Kamar yadda ya ce, ai mun ga wanda ya ɗau Bitcoin yana ganin shi worthless ne, ba wani kima ba ne da shi, 10,000, 10,000 nan aka ba shi pizza guda biyu. To.
To tun da haka ne, a lokacin yana mishi kallon ba komai ba ne. To a yanzu ma akwai wanda suke wa kallon su su kasa kayansu a wannan farashin ba za su iya ba, kuma ko ni ina bayan su. Dalili shine, yanzu ka ɗau Pi guda ɗaya ka bayar, a baka Pi ƙwaya ɗaya, a ɗau kayan a neran Najeriya wajen naira miliyan 188 ka ba mutum, yayin da kuma a daidai wannan lokacin wani zai iya siyar maka da Pi ɗin a 200. Ba zai yiwu ba.
Naira 200.
Saboda ba zai yiwu ba, saboda babu mai hankalin da zai wannan gangancin.
An ce Pi ƙarya ce, ko kuma mun ce gaskiya ne. Pioneer kowa na murna, lalle mun shiga daula.